Dukkanin wanda ya raya sunnata bayan da wannan sunnan an kashe ta, to kaman ya raya ni ne, in ji shugaban halitta Annabi Muhammadu. To yau alhamdulillahi, sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za mu fara tashi a ita a sallah shine daga hannu. Daga hannu a lokacin shiga sallah da yanda ake yinsa cikin raka'o'i gabaki ɗaya. Wannan sa daga cikin sunnan da kafin zuwan Shehu Ibrahim sun mutu, amma alhamdulillahi mun same su ana yi, mu mun tashi mun ga ana yi, saboda karantarwansa ya gabata kafin zuwan mu. Da mu tashi shafi na 37, mun gama shafi na 39, da mu tashi shafi na 37, kuma babi na farko mai suna albabul awwal fi raf'i fil mawadi arba'ati wa kayfiyatihi. Babi na farko, yanda ake daga hannaye idan mutum da yi sallah, kuma a wasu wajaje ne ake daga hannun, sannan yaya ake yi wajen daga hannu. Idan mutum ya zo shiga sallah zai ce Allahu akbar, ya shiga sallah. To wannan daga hannu din mutum ya yi Allahu akbar, su ne ake yin magana tun daga kabbaran harama, shine na farko, shi kabbaran wajibi, daga hannun kuma wato sunna ne mu'akkadi. To wannan har mutum ya fita daga cikin sallah, wannan shine abin da ake magana a cikin sallah. To wannan jawabi a albabul awwal fi raf'i fil mawatin al arba'ati wa kayfiyatihi, yanda ake daga hannu din a cikin sallah waje guda huɗu, kuma da yanda ake yi din, ya ne kaifiyar aikin. Fa aqulu, ya ce ina mai faɗi, wa billahi tawfiq, katar yana ga Allah, wal hadi bi mannihi ila sawa'is dariq, Allah shine mai shiryarwa da katarinsa zuwa ga hanya mafi daidai. Duk iya kokarinka sai idan Allah ya shiryar da kai. To Allah ka shiryar da mu. Qad thabata bi tawatur al ahadith as sahiha al marfu'a anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle ya tabbata cikin hadisai sahihai wanda an jingina su ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rafa al yadaini, anna nabiy sallallahu alaihi wasallama rafa al yadaini inda takbiratul ihram. Annabi Muhammad ya daga hannayensa guda biyu yayin ta da kabbaran harama, shi manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wa inda ruku'i, haka lokacin da manzan Allah ya tafi ruku'u, shine na biyu. Wa inda raf'i minhu, haka lokacin da Annabi Muhammadu ya dago daga ruku'u. Wa fil qiyami min at-tashahhud al-ula, haka lokacin da manzan Allah ya taso daga tahiyya na farko, zai tashi sai ya tsaya ya daidaita ya ce Allahu akbar. Wannan kabbara guda huɗu dukkanin su sunna ne daga cikin sunnonin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya san baya yi, to ya lallai ya sani ya bar babban sunna a cikin sallarsa, ya yi ƙoƙari wajen ya ɗabbaka wa'innan sunnoni, domin da mu zo kansu daga wannan kabbara na daga hannu sai he abin da ya shafi sunna na bismillah, sai abin da ya shafi sunna na kabdu, wanda duka sunnoni ne wanda da yawa yan uwa sun kau da kai akan su. Abin da ya shafi sunna na sallama guda biyu, wanda sunnoni ne wanda suna nan da muhimmancin su da girman su, wanda kuma ya kamata yan uwa su zama suna aiwatarwa a cikin sallan su. To abu na farko, kamar yadda muka faɗa, wayannan kabbarori guda huɗu ya tabbata daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mun yi bayani. Na farko, lokacin shiga sallah, kabbaran harama, wannan babu jayayya a cikin mazahib namu, musamman mazhabar Malikiya da dukkanin mazahib, an tafi akan cewa daga hannu a lokacin kabbaran harama. To lokacin kuma da mutum zai yi ruku'u, da lokacin da mutum ya dago daga ruku'u, da lokacin da mutum ya tashi a tahiyan farko, duk wannan an rawaito su sunna ne ingantattu daga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga ciki, kamar yadda muka faɗa, fa fil Bukhari, Shi Ibrahim ya fara budewa da Sahih Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ɗin nan mun san wane ne al-Imam al-Bukhari, wanda dukkanin duniya an yi ijma'i, musamman Ahlus sunna wal jama'a, kusan ijma'i ne akan cewa bayan Alkur'ani da hadisi, a littattafai da ya zo bayan al-Imam Bukhari ba a samu kaman sa ba wajen ingancin hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da kullum muna ƙara haska mutane, wasu suna suka ta hanyar da suke cewa ai abin da ake nufi duk abin da ke cikin Sahih Bukhari kawai direct daga manzon Allah ne. Mun ce wannan maganan ba haka ake nufi ba, kai din ne dai ka ɓata magananka, amma magana mafi inganci wannan ba haka yake ba. Magana mafi inganci shine hadisi idan ya zo daga Annabi Muhammadu sallama, sannan ya inganta ta hanyar malaman jarhi da ta'dili, sannan kuma ya kuɓuta daga ma'anarsa mai kyau kamar yadda malamai suka tabbatar da yawa an samu haka cikin Sahih Bukhari, ba a samu ragwaban hadisai kamar yadda ke wasu littattafai kafin Sahih Bukhari ba. Ba ana nufin komi ba ne kalma da kalma yadda yake a Bukhari haka yake, ba haka ake nufi ba. Allah ya sa mu fahimci abin da malamai suke nufi, mu faɗi gaskiya. Na'am. To shine ya ce an Bukhari ya buɗe babi guda, babu raf'il yadaini Idza kabbara wa idza raka'a wa idza rafa'a. Babin da mutum zai daga hannu idan ka zo ka shiga sallah, kai haka, Allahu akbar. Sannan idza kabbara kenan, kai takbiratul ihram, kai kabbaran harama, wanda shi kabbaran harama wajibi ne. Mun san hukuncin sa a sallah. Idan mutum bai yi ba a sallah, kamar bai da raka'a. A nan kabbaran harama da mu dan shiga babi na fiqhu, mu dan yi bayani dan kadan, musamman abin da al-Imam Malik aka tambaye shi fatawa a cikin littafin sa na Mudawwana. Kabbaran harama, idan mutum ya zo zai sallah ya ce Allahu akbar ya shiga sallah, to sallah ta kullu. To akwai mas'ala guda biyu yanda ta rabu. Mutumin da ya zo ya manta bai kabbaran harama ba, kawai ya fara karatu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. To malamai a yanda suka faɗa, ko da yayi niyya, niyyarsa bata cika ba, domin kabbaran harama shine babban niyya. To a lokacin da ya zo ya shiga sallah, kawai sir aka fara sallah, gashi kana sallah, to kayi sallah, to sai har ka zo kai raka'a biyu. Suka ce a raka'a biyu sai mutum ya tuna cewa shi fa bai yi kabbaran harama ba, bai ce Allahu akbar na farko ɗin nan ba, kuma wajibi ne. To malamai suka ce sallan ka babu ita. Wani raka'o'i biyun sai ka yi kaman baka yi su ba, sai ka yi Allahu akbar, ka fara kabbara a lokacin ka fara sallah, na raka'o'i biyun sun zuba. To amma saɓanin mutumin da yake bin liman, mutumin da yake bin liman ya zo da ya zo da gudu kawai sai ya bi kabbara ne na ruku'u yayi, ya dago, sai da ya yi raka'a biyu sai ya ce cewa ai shi bai kabbarar ruku'u ba. To magana ya yi biyu anan. Malamai suka ce tunda bai kabbaran harama ba, duk limami ya ɗauke masa wannan kabbaran harama, tunda ya samu limami a tsaye, kuma dama bai karatun Fatiha ba ma limami ya ɗauke masa, ita ma farilla ne, abubuwa farilla ne limami ya ɗauke masa. Saka to tun da haka ne, afwan, karatun Fatiha farilla ne amma limami ya ɗauke masa. Mun san cewa farilla limami bai ɗauke wa mutum, wasahul mamum yahmiluhu al-imam, amma banda maganan farilla kamar yadda aka yi. Amma bismillah ya suka ce to ai bismillah farilla ne, kai ba karanta bismillah ba kuma limami ya ɗauke maka. Saka idan ka shiga sallah, in limami ka bi amma ba kai kabbaran harama ba, suka ce to sallan ka yana nan. Haka suka faɗa, sallan mutum yana nan. Akwai wanda suka ce akan sallan mutum bayan, amma mafi inganci sallan mutum yana nan, amma idan shi ɗaya ne sallarsa ta ɓaci. Allah ya taimake mu, wanda muna fatan Allah ya nuna mana lokacin da za mu shiga fannin abin da ya shafi fiqhu, mu yi zurfi a cikin karatun. To wannan shine asalin jawabi da asalin bayani a kai. To shine maganar da ake gaya mana cewa a sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bukhari babi na kabbara guda uku, shi Imam Bukhari. Qala al-Hafiz Ibn Hajar, al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa yace ka sannafa al-Bukhari fi hadhihi al-mas'ala. Al-Imam al-Bukhari ya rubuta littafi akan mas'alan kabbara ɗin nan, har littafi guda yayi, juz'an munfaridan, juz'i guda Imam Bukhari yayi. Wa haka fihi an Ibn al-Hasan, yayi hikaya daga Ibn al-Hasan wa Humayd ibn Halal anna sahaba kanu yaf'aluna dhalika, sahabbai su ma yanda manzon Allah ne ke haka suke yi. Qala al-Bukhari, al-Imam Bukhari yace walam yastasni al-Hasan ahadan. Al-Hasan ibn bai togace koda mutum ɗaya daga cikin sahabbai ba akan cewa shi ma babu wanda ya gani a sahabbai sai ya ga yana sallah yana wa'innan kabbarorin, ma'ana sunna ne fi'liya daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ibn Abdul Barr, al-Hafiz Ibn Abdul Barri, ɗaya daga cikin wato huffaz na Malikiya, yana cewa kullu man rawa man ruwiya anhu tarku raf'i fi ruku'i war raf'i minhu ruwiya anhu fi'luhu illa Ibn Mas'ud. Duk wanda daga cikin tabi'ai wanda aka rawaito ruwaya daga gare shi akan cewa yana daga yana sauke hannu, ma'ana akwai wajajen da wajen kabbara ne Allahu akbar sai an daga hannu, wasu wajen akan samu wasu basu daga hannu ba. Yace to duk wanda aka rawaito a gare shi, in dai sahabi ne, an rawaito cewa yana daga hannu ya kai kunnensa ya saukar da hannu a matsayin sunnan manzo Allah, banda Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Wa qala Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, Muhammad ibn Nasr al-Marwazi yana cewa ajma ulama al-amsar, malaman Misra da birane gaba ɗaya sun yi ijma'i ala mashru'iyyati zalika, cewa wannan shari'a ne daga cikin shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. He dai saɓani da Allah malaman da ake rawaitowa cewa ba su daga hannu ba, ta yi su a wajensu sun yi itibarin cewa wannan sunna ne margubiya, ma'ana mustahabba, wancan kuma sun ɗauke shi sunna ne mu'akkada. To ala ai halin wanda ke ɗaukanta margub ne, saka zai iya bari a matsayin ta margubi ne, ma'ana ba wajibi bane, zai iya barin hannunsa. Wanda kuma yake ganin ta wajibi ne, to shi kan dole a gunsa a sunna ne mu'akkada, afwan, to a wajensa dole ya ɗaga hannu, don in bai yi ba ma akwai kuskure. To mu muna daga cikin wanda muka ɗauki cewa ɗaga hannu sunna ne kusan wato mu'akkada, Sunna ne mu'akkada, barinsa ba ƙaramin kuskure ba ne. La'alla sallan mutum da ya zama yayi sallah amma ya bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saka yana da kyau mutum yayi kawai domin koyi da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shine shi Ibrahim yake cewa wa qala Muhammad ibn Nasr al-Marwazi: ajma ulama al-amsar ala mashru'ati zalika illa ahli Kufa. Mutanen Kufa ne ba su yi ijma'i ba. Wa qala Ibn Abdul Barri, al-Hafiz Ibn Abdul Barri yake cewa lam yarwi ahadun an Malikin tarkar raf'i fiha illa Ibn al-Qasim. Duk almajiran Imam Malik duk sun rawaito cewa Imam Malik ya tabbatar da daga hannu a lokacin sallah, a lokacin da zaka shiga sallah, Allahu akbar. Sannan kuma haka lokacin yin ruku'u da ɗigowa daga ruku'u da lokacin tasowa daga tahiyya na farko. Sai dai Alhafiz Ibn al-Qasim, ɗaya daga cikin almajiransa, wanda shi ana samun ruwayansa yana sabawa, shi yasa mu anan da yawa an fi rinjaya daga ruwayan Alhafiz Ibn al-Qasim, shi yasa da ku ga ana yawan samun saɓani a mazhaba ta Malikiya. To Alhafiz Ibn al-Qasim shine wanda ya rawaici cewa Imam Malik ya an rawaito sauke hannu a gare shi wajen wato yin kabbaran harama. Allah ya taimake mu. To shine daga cikin maganan da ake faɗi yake cewa wallazi na akhudhu bihi ar-raf'a, mu ma abinda zamu ɗauka shine daga hannu din. Me yasa da mu ɗauki daga hannu? Li hadisi Ibn Umar, domin Abdullahi Ibn Umar an rawaita hadisi gare shi, wa huwa alladhi rawahu Ibn Wahab, wanda Ibn Wahab wa ghayruhu da wani su sun rawaito an Malik da al-Imam Malik. Walam yahki Tirmidhi an Malik ghayruhu. Al-Imam Tirmidhi ma bai kawo wani ruwaya na daga hannu kamar ba sai daga Imam Malik radiyallahu anhu. Wa naqalahu al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi ya ciro shi ma daga Imam Malik. Wa tabi'ahu al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi shi ma, duk wannan Malikawa ne. Abinda suka ɗauko daga Imam Malik cewa in dai suka bara yakan ce Allahu akbar, sannan in zai je ruku ma Allahu akbar, idan ya dago daga ruku ma ya yaka Allahu akbar. Sai dai kuma lokacin dagowa daga tahiyya yakan ce Allahu akbar. Amma a lokacin da mutum zai je sujada, misali ka dago daga sujada, barka yaka Allahu akbar, ka zauna ka sake Allahu akbar, bayan da wasu suke yi, su kuma ba su ɗauko daga sunna ba, ba su ɗauko daga tabi'ai ba ko tabi'ina, kawai dai mutum yana yin ganin dama, bai san addini ba. Wasu sun da ci abin kawai kauyanci a burgewa ne. Misali yanzu kabdu, abin da yake mafi inganci da mu zo wajen, idan mutum ya tashi sallah ce Allahu akbar, ya saukar da hannunsa ya saka a ƙirji, da ya daura dama akan hagu. A nan malamai sun yi saɓani ko ja'izi ne a mutum da ya sa a ƙirji ko kuma mutum ya sa a saman cibi. Wasu ma sun ce kasan cibi, amma mafi inganci a ƙirji ne ake sakawa haka. Duk da wani daga cikin wanda suke rushewa suke cewa to yaya za a yi idan har ana sa a ƙirji an sa a ciki, to ai ba a ma samu muwafakan waje ɗaya ba. A'a, ai ko addini akwai wasu, akwai addini da yawa. Misali yanzu kamar sallah ne, akwai lokacin ta na farko. Lokacin farkon nan wasu sun ce ƙarfe 1, wasu sun ce 11, ai 12:30, wasu sun ce ƙarfe 2. Kowa da irin sabanin da aka samu, kuma kowa da wanda yake yi, kuma dukkan mun san cewa kowa yayi sallah. Mutum da ya sallah ƙarfe 1 ya yi sallah, wanda ya 12:30 ya yi sallah, wanda ya ƙarfe 2 ya yi sallah, wanda ya 1:30 ya yi sallah. Amma bambancin shine sabanin akan abdaliya ne, wanne ne mafi fifiko daga manzo Allah? Mu mun ɗauki hadisi mafi inganci wanda al-Imam Malik ya rawaita, wanda imamu manya-manyan masana hadisai sun rawaito. Ban tunanin kar na jingina ga wanda ina shakku, amma Imam Malik ya rawaita hadisin nan, kuma hadisin Jibrilu, manzan Allah Jibrilu ne ya nuna masa lokutan sallah. Kuma da ya tashi nuna masa lokutan sallah, sai da aka nuna masa lokuta na farko da lokutan ƙarshe, sai aka ce masa ma baina hazaini waqtun, lokacin na tsakiya ne. Duk da kuma mafi ingancin magana shine ijtihadin shi Usman bin Fodiyo ne yasa aka tsaida da lokacin sallah ƙarfe 2 ko ƙarfe 2 da wani abu, saboda a lokacin akan fita kiwo, a kafin a dawo rana ta yi sosai. To in an yi sallah da wuri-wuri garjin rana, masu kiwo ba su gama dawowa ba. Sai aka ce wannan ijtihadin sa ne. Haka ɗaya daga wasu malamai suke gaya mana. Allah ya sa dai mun yi muwafaka akan wannan abu. To amma ala ayi halin kowa yayi daidai. To amma mutumin daga kuma an taso daga ruku'u, shi ma ya sake daga hannu ya maki. An taso daga ruku'u, bayan an tafi ruku'u an dawo, ai ba a yin qabdu kuma a lokacin, kuma ana shirin komawa ga sujjada ne. To wasu kuma ya ga saboda tsaban nuna sunna sai ya sake kama hannun shi, Allahu akbar, kam ya riƙe hannun nan kam, shi a matsayinsa yayi sunna, ya kara gwafe kafarsa kafin nan kuma a sake cin gaba. Wannan ba sunnan manzo Allah ba ne. Sunnan ana yin ta ne a kawai lokacin tsayuwa wajen karatu, amma idan ka tafi ruku ka dago, ba a yin qabdu a sallah. Saka akwai abubuwa da dama wanda yana da kyau mu gyara wa juna. Shi yasa nake gaya ma 'yan uwa mu yi ƙoƙari mu yi following din wannan karatu, mu bi karatun cikin nutsuwa, za mu amfana sosai sosai. Ba kowane karatu ba ne da ya zama sai da hayaniya za a ce da ana following, da ana bibiya. Muna da samun kuskure. Musamman ina kira ga 'yan uwanmu 'yan ɗarikan Tijjaniya su sani cewa Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu lallai Ba abin da ya zo mana da shi kawai zallan abin da ya shafi zawiya ba ne. A'a, musulunci shine farko. Shi yasa ya fara saka mana Qur'ani. Qur'ani aka fara dasawa a cikin tafiyar ɗariƙar Tijjaniya. Sannan musulunci, idan mutum ya shiga musulunci ba zai yi ba sai da Qur'ani. Tukunna sai al-islamu, al-iman. Imani kuma shine zikri. Zikri shi ya biyo na biyu. Shine aka yi zawiya, aka yi da'ira, aka yi masallaci. An bayan buɗe zawiyan karatun Qur'ani, aka buɗe zawiya na masallaci, wanda dama masallaci ita ce zawiya, ita ce rawiya, ita ce wajen komai. Tukunna aka fara dasa abin da ya shafi azkar, zikri, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mutumin da bai iya Fatiha ba, kalmar da zai zikiri yayi kuskure kansa, sai ya fara tabbatar da karatun Alqur'ani, ya iya karanta Fatiha zuwa alamtar kaifa domin ya samu sallah. Wasu malamai sun wajabta wa mutum, amma duk da cewa babu wajabci daga nassi daga manzan Allah, amma duba da cewa mutum mafi ƙarancin nuna rashin kula da Alkur'ani, ka karanta ko da iya alamtar kaifa. To mutumin da ya iya wannan, nan ne dai zo ya fara saka zikiri. Zikiri shi abin da ya shafi salati wa Annabi Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istighfari. To sai kayi wannan wanda shine primary, to kan ka zo ka fara wa'annan wanda su kuma secondary ne, kuma abubuwa wanda ba wajibi ba ne. To sai ka zo ka fara zikiri. To lokacin zikiri yayi kyau. To amma mutumin da kuma he da ya hau kan zikirin wai he rusa kuma ƙasa, to ai kuma daga lokacin da aka ce foundation ka rushe shi, dole saman ma ya rushe, ka bar abin da ya kamata. To saka dole mu tsaya ga karatuttuka masu amfani. Lallai dole ne, wajibi ne a wuyan mu, za mu kai hari ga duk wanda ya hare mu, za mu kare duk wanda ya toho mana, amma ba zai zama wannan shine ibadan mu ba. Ya zama ibadunmu kuma mu tsaya wajen mu duba mu gani, duk zawiyoyin mu makaranta ne. Mun tashi mun ga iyayenmu tun kafin su balaga suke karantarwa, kuma har yau ba su daina ba. Mahaifinmu, Allah kara masa yadda, Sheikh Ado Musa, tun tashin mu lokacin an haife ni ma daga yafi 60, tunda a yanzu a ce ana 90 da yafi 60. To a wannan shekarun har zuwa yanzu ba inda ake zuwa sai masallaci, amma kullum sai an ba da karatu. Mu ɗin nan da muke ganin mu ne sabbin jini, amma muna gudu. Saboda me yasa? Ba za mu iya za mu gajiya. Dukkanin shehunan mu haka suke karatun nan har su tafi makabarta. Mu duba Sheikh Al-Miskin radiyallahu anhu, ya bar duniya shekaru kusan 100 da wani abu, amma a wannan shekarun za ka gani za a zauna yana karantar da Alkur'ani. Mu duba shehun mu Shehu da mu dan Killori, mu duba wala mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma za ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ka je ka zauna da safe idan an yi sallah zai zauna ya lazimi har rana ta fito. Kai kana shirin ka gudu kasuwa, shi na zauna karantarwa. So ashe yan uwa, ya kamata mu tashi dukkaninmu mu duba shehunan mu, Sheikh Ibrahim Saleh da dukkanin shehunan mu, wanda in mun duba misali a yanzu wanda suke nan suna kan hanya, kamar irin Sheikh Abdullahi Waisu wanda ke Kano, babu lokaci, dare ko rana karantarwa ne. Hatta Facebook din ka buɗe kai ka gaji, shi bai gaji ba. To muna kira ga yan uwa ya zama mun faɗa ƙarfin mu wajen sanin addinin mu, shine mafi muhimmanci a gare mu. Sannan kuma mu ba da kariya duk wanda yake sukan hari, ma'ana suka akan raddi kuma martani da muke yi, wannan shi yake yi wa kansa, bai san gaskiya ba. Maulan mu shotu da kansa dalano kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi, Allah shi ya fara nuna ayi raddi, shi ya fara nuna ayi martani. Sannan in Allah da kaman yanda anan da ke mun zo mahalli, gobe in Allah da muna da karatu mai zafi, zazzafan karatu, yan uwa su nema, wanda ɗaya daga cikin malaman Wahabiya, wato wanda ake ce masa Alhaji Kabiru Gombe, Kabiru Haruna Gombe, Alhaji Kabiru Haruna Gombe, ya soki manzo Allah sallama ta hanyar da bamu iya haƙuri ba, mun mai martani. Dole kuma insha Allah gobe yan uwa za su samu wannan wato karatu insha Allah, duk daga abin da ya shafi safiya zuwa yamma in Allah yadda. To a taƙaice kafin mu je ga wannan karatu, muna isar da sako kai tsaye, muna faɗin wannan shine kabbara wanda suke ciki na sunnoni na manzo Allah sallama. Duk abin da mutum zai yi ya zama yana yi tare da ya sani. Allah ya taimake mu. To abin da muke faɗi shine Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, to wanda duka sun rawaici wannan daga Imam Malik. To shi ma kansa Imam Malik din a mazhabansa abin da yafi inganta shine wannan daga hannaye din. Wa tabi'ahu al-Qurtubi fi annahu akhir qawli Malik. Imam Malik yayi magana biyu a wajen al-Imam al-Qurtubi da bai tabbatar da wannan sunnan ba, daga baya ya zama ita ce mafi ingancin maganansa. Walam ara lil malikiyyati dalilan ala tarkihi, yace ni ban ga wani dalili da zai sa wai mutum dan yana ba maliki ya bar daga hannu ba domin sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wala mutamassikan illa bi qawli Ibn al-Qasim, kuma da yawan Malikawa da suka bari sun yi riko ne da maganan Ibn al-Qasim, Allah kara masa yadda. Wa amma al-Hanafiyya, amma Hanafiyawa, fa'awwalu ala riwayati Mujahid, su kuma sun dogara ne daga riwayar Mujahidu, a kansa kuma suke, annahu salla khalfa Ibn Umar, yayi salla khalfa a bayan Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar, Falam yarahu yaf'alu dhalika, bai ga yana yi wannan mahalli guda hudun ba. Wa ujibu bi ta'ani, an ba su amsa bi ta'ani da suka fi isnadihi, isnadin da suka ɗauko daga Mujahid ɗin isnadi ne bai inganta ba. Li'anna Ababakar ibn Ayyash, domin Ababakar ibn Ayyash rawihi, wanda ya ruwayan sa hibzuhu, haddansa ya zama yayi rauni, fi akhirihi, a ƙarshen rayuwarsa. Wa ala taqdiri sihhatihi, muqaddara hadisin ma ya inganta, muqaddara hadisin ma ya inganta. Idan an ce ya inganta, faqad asbata zalika Salimun wa Nafi'un wa ghayrihima wa ghayruhuma anhu. Ai wani ruwayan ya zo daga Abdullahi bin Umar, daga Salim da Nafi'u, sun tabbatar cewa shi ma yana yin wannan sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa sata'ti riwayatun, ruwayoyi za su zo na Nafi'u ba da ma bayyana, bayan ya bayyana. Wal adadu kathirun, adadin malamai daban-daban wanda sun rawaito cewa wannan sunnan manzon Allah ne sallama, aula min wahidin, la siyama wa hum muthbituna wa huwa nafin. A samu adadi daban-daban sun tabbatar daga Annabi Muhammadu, annabi yayi, annabi yayi, sai aka samu wanda ya ce ni ban gane ba, wanda kuma ya samu, aka samu shi ya rawaito korewa daga manzo Allah, nashi ba za a ɗauka ba, za a ɗauki na wa'incan masu yawan. Me yasa? Su suna tabbatarwa ne dama, ana tabbatar da, ana gabatar da mai tabbatarwa akan mai korewa. Misali, sai na ce a garin Bauchi ana cin masa, wani sai ce shi tun da ya tashi bai gana cin masa ba. A ka'idan malamai ba kawai za a ɗauki ma'ana ne na cewa ana cin Masar, domin me yasa?